Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na uku na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idan ransa ya yi dubu ya ɓaci. Shin wai me yake damun Ramlatu ne? Ina ruwanta da matarsa, ina kuma ruwanta da rashin haihuwarsa? Idan zai mutu bai haihu ba, bai dame ta ba, shi ne ya ga zai iya zama da matarsa a haka. Shi kam ya rasa wace irin ƙiyayya Ramla ke yi wa Halimatu. Haƙuri ya bata sosai, ya ce zai same ta ya ja mata kunne kan kada ta sake zuwar masa gida. Jin abin da ya faɗa ya sa hankalinta ya tashi, sai ta dinga ba shi haƙuri tana nuna masa illar abin da zai aikata. Matuƙar ya tunkari Ramlatu da wannan maganar, to babu shakka ya sake rura wutar gaba mai zafi a tsakaninsu, kuma ita ba za ta so su samu matsala da 'yar uwarsa ba. Nuna mata ya yi ya haƙura, ba zai je gidan Ramlatun ba. Washe garin ranar kafin ya tafi kasuwa sai da ya tsaya gidan Ramlatun suka yi ta babu kyau babu daɗi a tsakaninsu. Dan ya nuna mata mahimmanci da matsayin Halima a gurinsa. Kuma ya nuna mata cewa ita ma ta tsaya a matsayinta na 'yar uwarsa, matuƙar ta san wata fitina ce za ta kai ta gidansa, to kada ta sake zuwar masa gida. Dan tuntuni shi ya riga ya san Allah ne ke ba da haihuwa ba wani mahaluki ba. Ramlatu kuka ta ci ta ƙoshi, ɗan uwanta da take alfahari da shi shine ya zo ya ci mata mutunci a gaban kishiyarta. Lallai babu shakka dole sai ta tashi tsaye kan Halima. Dan da alama iyayenta suna tsaye a kanta gurin ganin ta mallake mata ɗan uwanta. Ki ji rigima ta Ramlatu, ke ba uwar Abbas ba, ba komai ba, amma kina kishi da matarsa. Uwar miji aka sani da kishi da matar ɗanta, uwar mijin ma irin wacce bata san abin da take yi ba. Abbas zuciyarsa wasai ya je kasuwa ya harkokinsa. Ko da suka tashi daga kasuwar, kai tsaye ƙofar Na'isa suka nufa. Dan ji yake idan bai faɗa wa mahaifiyarsa abin da Ramla ke masa ba, za a iya samun matsala nan gaba. Gwara ya faɗa mata ta kira ta ta ja mata kunne. Hajiya Abu ranta ya ɓaci sosai ta ce, ni duk abin da ke faruwa a tsakaninsu ban sani ba wallahi. Amma wannan yarinya an yi babbar kwabo. Wallahi dan ta ga matar taka mai sauƙin hali ce shi yasa take mata cin kashi a ko'ina. Amma ka yi haƙuri ka kuma ba wa Halimatun haƙuri. Insha Allahu zan aika yara har gidanta su kira min ita. Zan mata tsakani da matarka. Duk sanda ta sake zuwa gidanka domin ta ƙuntata wa matarka, to babu shakka na samu labari da Alhaji mahaifinku zan haɗa ta. To tun daga wannan rana Halimatu ta samu lafiya, Ramlatu ta saurara mata ta gorin haihuwa, amma fa sa'i da lokaci sukan haɗu wata sabgar sai ta yar mata da habaici. Al'amarin Ramlatu sai dai addu'a. Halisa ce ta shiga karaƙaina a gidan, musamman ranaku guda biyu, Juma'a da Lahadi, ranakun da ta tabbatar da cewar mai gidan nan baya fita. Sai ta ci uwar kwalliya ta sanyo turare mai ƙamshi ta zo ta yini a gidan. Idan sun haɗu da shi tana nuna masa kamar babu wani abu a ranta. Ta haƙura da shi kawai, tana zuwa ziyara ne gurin ƙawarta. Sai dai ya girgiza kansa kawai ya share ta, don shi ba yaro ba ne ba. Ballantana ta raina masa hankali. Ita kuwa Halima zuciyarta ce ta shiga saƙa mata wani abu. Tana ganin tunda dai har yanzu Halisa ba ta da tsayayye, me zai hana ya aure ta ya haɗa su? Tunda ta lura da Halisa ta yi hankali, kuma duk wasu alamu da take nunawa akan mijin nata ta gane, saboda shi take zuwa gidan. Kawai ta same shi da maganar cewa yayi zai yi shawara zai faɗa mata ko me ya yanke. Kwana biyu ta sake tuntuɓarsa da magana, ya dinga kallonta yana mamakinta. Ya ce, ke kina ganin idan na aura Halisa na haɗa ku babu matsala, kuma za ki iya zama da ita? Cikin farin ciki ta ce, zan zauna da ita tsakani da Allah, na san ko ta nufe ni da sharri zai koma kanta tunda ban cuce ta ba. Sannan kuma ina so ka aure ta, ka ga ta nan za a tabbatar da rashin haihuwar mu, shin waye yake da matsala tsakanina da kai? Wannan magana ta sai ta sake sa masa ƙwarin gwiwa. Shi ma yana so ya tantance waye mara lafiya a cikinsu. Kai tsaye ya tunkari Halisa da maganar. Ranar kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki, ta dinga murna da gode wa Allah. Ya ce, ina so ki zauna lafiya da Halimatu. Da yanda yawun bakinta na zo nan neman aurenki. Kada ki shiga gidana ki tayar mana da hankali. Mun gina rayuwarmu ciki mai kyau da inganci. Halisa ta ji wani irin ɗaci a maƙogwaronta.
Wato ma ba a karan kansa ya zo neman aurenta ba, sai da izinin matarsa. Kwafa ta yi a cikin ranta, a zahiri kuwa cewa ta yi, haba Alhaji na, kada ka damu. Zan zauna lafiya da ita. Ai ko lokacin baya ma ƙuruciya ce ta janyo ne wannan furuci, amma ka daina kokwanto da shakku a kaina. Ya ji farin ciki ya kama shi, dama can yana son Halisa, halinta ne baya so. To tunda dai yanzu ta yi hankali, zai aure ta su zauna tare cikin inuwa ɗaya. Ba a wani ja dogon lokaci ba aka ɗaura aure, Halisa ta tare a ɗakinta. Da yake gida ne mai ɗauke da ɓangare uku, sai kowa ya ɗauki ɗaya, kasancewar babu yara a gidan, ya sa mai gidan ke bin ɗakunan matayen nasa ba tare na bai tare a nasa part ɗin ba sai ranar da ya tara iyali tukunna. Sati 2 da shigowar Halisa gidan al'amura suka sauya. Halimatu ta kasa gane kan mijin nata. Gabaki ɗaya Halisa ta riƙe masa wuya. Ko yana kasuwa ba shi da nutsuwar kirki. Matuƙar bai dawo gida ya yi tozali da ita ba. Ranar girkin Halimatu sam bai da wani kuzari da walwala. Yakan daɗe ma a waje bai shigo ba. Idan ma ya shigo ɗin, babu wani abin arziki da yake tsinana mata. Ba kwanciyarsa yake yi ya bacci. Halima ta shiga damuwa matsananciya, ta rasa wanda za ta samu ta faɗa wa damuwarta. Gabaki ɗaya Abbas ya canja mata. Baya kula da ita, sannan baya zama ya ci abincinta kamar da. Idan ta yi masa magana sai ya ce a ƙoshe yake, shi ne dalili. Ita kuwa Halisa da ta fahimci rashin jituwa a tsakaninsu, sai ta sake zage dantse gurin ganin ta sake mallakarsa. Kisar yau daban ta gobe daban. Duk abincin da za ta bashi sai ta haɗe shi da magani. Abin mamaki kuma yayarsa Ramatu ita ce ke kawo mata maganin mata da na mallakar zuciyarsa. Ita dai burinta Halimatu ta wulaƙanta a gidan. Ranar Asabar har ya fita kasuwa da jaraba ta ciyo shi ya dawo gida. A maimakon ya nufi ɓangaren Halimatu tunda girkinta ne, sai kawai ya nufi ɓangaren Halisa. Domin a yanda yake jin kansa yana ganin kamar Halimatu ba za ta iya da shi ba. Sai yanzu ya gane cewar Halisa ce daidai da shi, don tana iyawa da fitinarsa. Ita kuwa Halimatu rashin kuzarinta a ko'ina ma gwadawa take. A da hakan bai dame shi ba, sai da ya auri Halisa ya gane cewa ita ce za ta iya da shi. Dan jaraba irin tashi baya tsayawa kan halittar da Allah ya yi masa. Duk ƙarfi da kuzarinsa sai da ya haɗa da maganin ƙarfin maza. Kullum akwai wanda yake kawo musu magani kasuwa su yi ta siya, su zo suna gallabar matansu da daddare. Halisa duk da ta san ba girkinta ba ne ba, bai hana ta nuna masa kulawa ba. Ta karɓe shi hannu biyu suka shiga ɗaki suka shafe awa kusan 4 suna abu ɗaya. Halimatu ce ta shiga sashin tana salama a falon, ta ji shiru. Idanunta ne ya sauka kan hular mai gidan da key ɗinsa na mota da kuma rigarsa kan kujera. Tabbas kayan da ya sa ya fita da shi ne a ɗakinta. Ya shirya, kuma asali ma ita ce ta ɗauko masa kayan. Dole kuma ta yi mamaki. Kafin ta dawo daga tunaninta suka fito daga ɗakin a tare da shi da Halisan, daga shi sai gajeren wando. Ji ta yana faɗin, zo ki bani abinci na ci a gurguje na koma kasuwa. Na bar mutane na jira na. Haɗa ido suka yi ita da shi, sai ya wani dake kamar ba mara gaskiya ba. Ya buɗe baki zai yi magana kawai sai ta juya ta fita daga falon. Jikinsa ne ya yi sanyi. Ya zauna kan kujera yana ƙoƙarin mayar da kayansa. Tabbas ya san wani abin da yake a gidan baya kyautawa sam. Bai san me yasa ba yanzu kwata-kwata baya samun cikakken satisfaction da Halimatu. Ba ta da ni'ima kuma ba ta gamsar da shi kamar yadda Halisa ke gamsar da shi. Ga shi Halisa ta iya salo-salo, shi kuma haƙiƙanin gaskiya yana so a dinga kula da shi a kan shimfiɗa. Halisa ta fito daga kicin da abinci a hannunta, miƙewa ya yi da faɗin, ba na jin zan tsaya cin abinci. Nan zan koma, ba na jin zan iya zama cin abincin nan, zan koma kasuwa yanzu. Haba dai, dan Allah ka zauna ka ci, gashi da zafinsa. Dama ban jima da gamawa ba. Girgiza kansa ya yi ya nufi hanyar fita yana kallon agogon hannunsa da faɗin, 2:30 yanzu, na faɗa miki akwai mutanen da ke jira na. Sakin bakin da ta bi shi da kallo tana girgiza kai, da sauri kuma ta ajiye plate ɗin abincin ta je bakin window ta ɗaga labule tana leƙensa. Gani ta ya nufi gurin Halimatu. Shi da ya ce sauri yake yi, to me kuma ya kai shi gurinta? Takaici kamar ya kashe ta, ta zauna kan kujera tana cizar yatsa. Ko da ya shiga falon samun ta yayi zaune a kan kujera ta tsira guri guda ido tana kuka. Ya ji wani irin tausayinta ya kama shi.
Yana son ta, baya son ganin ta cikin damuwa, shi yasa ya ji wani irin rashin kuzari a jikinsa. Kafin ya ƙarasa inda take sai da ya tanadi kalaman da zai wanke kansa a gurinta. Cikin wata mayaudariyar murya ya kira sunanta haɗe da kamo hannunta. Shiru tai bata amsa ba, ya ce, ki gafarce ni. Haƙiƙa na san ni mai laifi ne a gurinki. Kin san ɗan adam ajizi ne, ina tausaya miki ne. Shi yasa ba na so na dinga ɗora miki lalurata. Hannunta ta cire a cikin nasa ta ce, wallahi ban taɓa tsammanin haka daga gurinka ba. Ashe dama duk wani abu da kake faɗa a baki ne. Halisa ko wata 3 cikakku ba ta yi ba. Ka sauya gabaki ɗaya, ka daina kula da ni. Ba ka sauke haƙƙina da ke kanka. Yaushe rabon da ka haɗa shimfiɗa da ni? Ina tunanin tun da Halisa ta shigo gidan nan tsayin wata 3, sau biyu ka kwanta da ni, shi ma sai da na nema. Sannan kuma abin har ya kai ka dinga satar kwanana kana kai mata. Ina hankali da tunaninka suka tafi? Idan ni ba na ganin ku, ai Allah yana kallon ku, kuma ka san sai ya saka min. Jiki na ƙyarma ya ce, na sani wallahi, ki yi haƙuri, ki ɗauki hakan a matsayin tsautsayi. Na faɗa miki ajizanci ne irin na ɗan adam. Amma ba zan sake ba, kuma ina so ki ce kin yafe min. Ta ce, sai ka faɗa min sau nawa kana satar kwanana kana kai mata. Da sauri ya ce, yau ne kawai, shi ma kuma akasi aka samu. Ta goge hawayenta a hankali ta ce, na yafe maka, amma don Allah ka dinga kiyayewa. Kana ƙoƙarin sauke haƙƙina da ke kanka. Ya ce, insha Allahu, ki taya ni addu'a, ni ma cikin 'yan kwanakin nan wani iri nake ji na. Ta ce, insha Allahu zan ci gaba da yi maka addu'a har ƙarshen numfashina. Miƙewa yana faɗin, mu je ki raka ni ko? Ta miƙe tana murmushi tamkar bai yi mata laifi ba, suka jera tare suka fita har inda motarsa take. Halisa har yanzu na tsaye bakin windo tana kallon suka fito suka tsaya a bakin mota suna magana. Gani ta Halimatu na dariya tana kallon sa, shi kuma ya kamo fuskar ta ya sumbata. Ya shiga mota haɗi da ɗaga mata hannu. Zaman da Barau ta kan kujera tana hargitsa gashin kanta, kai jama'a. Wai shin Halimatu wace irin mace ce ne? Wacce ba ta da zuciya, ba ta kishin kanta. Ai idan ita ce mijinta ya saci kwananta ya kai wa kishiyarta, ranar sai ta kusa kashe shi da tashin hankali. Amma ita duba, dariya ma take har da rako shi bakin mota. Wayarta ta ɗauka ta kira yaya Ramlatu, ta ɗaga wayar suka gaisa. Murya na rawa ta ce, yaya, al'amura fa sun dagule wallahi. Ban san wane irin so Abbas ke wa Halimatu ba. Daga aiki ya fara sai kuma ya karye. Gashi ita ma kamar mayya, duk abin da za a yi mata ba ta fushi. Ƙarewa ma kwananta ya kawo min, a maimakon ta jawo shi sai ma take dariya har da rakon shi bakin mota. Yayar Ramlatu ta shiga girgiza kanta ta ce, na sha faɗa miki uwarta da ubanta ba a zaune suke ba. Dan ita ba ta da kuzari da ƙafar yawon gidajen malamai. Ubanta kasurgumin ɗan tsibbu ne, duk wasu magunguna yana da su, ina kyautata zaton ya yi aiki mai zafi a kan Abbas ɗin. Amma duk yadda zan yi sai na yi na wargatsa shirinsu. Halisa ta ce, ni wallahi yanzu babban burina ta fita ta bar min gidana. Sannan na ga na samu ciki na haihu. Ramlatu ta ce, kada ki damu, za ki haihu, ita kuma za ta fita. Ta bar miki gidanki, za ki zauna tare da yayanki, insha Allahu zan yi miki ƙoƙari akan wannan lamarin. Ta ce, na gode yaya Ramlatu. Sallama suka yi, Ramlatu ta ce, yauwa, dama ina so ki yi dabara a gurin mijin naki. Ki sami 'yan kuɗi masu kauri sai ki kawo min, da su nake so na je a taimaka miki. Ta ce, insha Allahu zan yi ƙoƙari, kamar nawa? Ta ce, 50,000 ma ya isa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, zan duba yadda yake ajiye kuɗinsa, idan ya bar key ɗin a jiki zan ɗauko zan kawo miki anjima. Dan na fi so a yi komai da zafi-zafi. Ramlatu ta ce, a'a, kada ki ɗaukar masa kuɗi ya gane fa. Ta ce, ai suna da yawa, ba zai gane ba tunda kusan kullum sai ya shigo da su kafin ya kai banki. Ta ce, to shi kenan, ina sauraron ki, idan kin kawo min ni kuma na yi miki alƙawari komai yamma zan tafi gidan 'yar Sa'adatu. Halimatu kuwa zuciyarta fes ta fito daga ɓangaren ta nufi na Halisa domin yi mata sallama. Tana so ta je su gaisa da iyayenta, sannan kuma ta shiga gidan ɗan uwanta su gaisa da matarsa Maryam. Abin da ya sa Maryam ta rage shigowa gidan saboda zuwan Halisa, don ba ta so wata hatsaniya ta tashi a tsakaninsu. Sunanta ya fito. Dama kuma ta lura da irin wulaƙantaccen kallon da Halisa ke mata. Shi yasa baki ɗaya ta ɗauke ƙafarta daga gidan. Sai dai sa'i da lokaci ita Halimatun ta shiga su gaisa. Halisa na ƙoƙarin zaro kuɗi cikin drawer ta ji sallamar Halimatu a falonta. Da sauri ta zabura ta fito falon tana kallon ta. Halimatu ta fahimci rashin gaskiya a tare da ita, girgiza kanta ta ce, Halisa, Zan je gida mu gaisa da su Baba Malam. Sai na dawo. Cikin yaƙe ta ce, to sai kin dawo, don Allah ki miƙa min gaisuwa ta gurinsu. Ta ce za su ji insha Allah. Juyawa ta yi ta fita. Halisan ta raka ta da wulaƙantaccen kallo tana cin laya a kanta. Tana shan laya a kanta. Tsaki ta ja ta koma ɗaki ta ci gaba da cuku-cukun ɗauko kuɗin daga durowa da take a ƙulle. Dan ba ta ga key ɗin ba, amma dan jaraba sai ta san yadda ta zura hannunta. Ta zaro kuɗin duk sun yamutse. Da ƙyar ta samu ta ciro 35,000 ta haƙura haka. Kaya ta canja, ta zuba kuɗin a jaka ta sa kai ta fita daga gidan ba tare da mai gidan ya sani ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.